To jama'a, bayan da aka kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Israel da ƙasar Iran, a halin yanzu shugaban juyin juyin halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fito ya jawabi. Yayin da ce sun samu gagarumin nasara sakamakon wannan yaƙin da suka yi da ƙasar ta Israel. Lura da cewa ba su ne suka fara tsokanar ƙasar Israel ba, ƙasar Israel ce ta fara tsokanar su, daga bisani kuma yaƙi ya caɓe. Ya ce wannan yaƙin da muka yi mun samu gagarumin nasara akan abokiyar gaba, wato ƙasar ta Israel. Lura da cewa ƙasar America ta shigo ta mara mata baya, inda ta zo tana kai mana hare-hare, amma da cewa haƙar su bata cimma ruwa ba. Bugu da ƙari ya ƙara da cewa ƙasar Israel ta sha kashi a hannunmu sakamakon mummunan hare-haren da muka kai musu, ta inda muka yi amfani da makamayya masu linzami wajen kai musu hare-hare. Ya ce ba mu muka fara yaƙi ba, mu aka fara yaƙa, kuma ba mu muka fara neman a kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, su suka fara nema. Ya ce ƙasar Amerika ma ta sha mummunan kashi a hannunmu sakamakon mummunan hare-haren da muka kai a kan sansanin sojojinsu da ke ƙasar Qatar. Mun samu gagarumin nasara akan ƙasar Israel sakamakon wannan yaƙin da aka ɗauki tsawon kwana 12 ana fafata shi. Kuma ya kamata a faɗa kowace ƙasa da ke shige ta yaƙi ƙasar Iran, ƙasar Iran a shirye take, kuma duk wanda ya fara farmakar ta sai ta farmake sa. Harin da ƙasar Amerika ta kai mana akan gurin da muke kera makamin nukiliya bai yi wani babban tasiri ba. Kuma a je a gaya wa Donald Trump nan da watan August za mu ci gaba da kera makamin nukiliya mu kamar yadda muka soma. Amma shi me ra'ayinku game da wannan kalami na shugaban ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.